Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتراهم يعرضون عليها خاشعين من الذل ينظرون من طرف خفي. وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة. ألا إن الظالمين في عذاب مقيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وتريهم يعرضون عليها خاشعين من الذل ينظرون من طرف خفي. وتريهم ينظرون عليها يعرضون عليها. Lokacin da ake nuna wa kafirai tun suna cikin kaburburansu, ana nuna musu wutar lahira, domin lokacin shiga bai ba, amma za a turo ta tana ganin su, suna ganinta, suna jin zafinta. Amma sai an je lahira ne ake shiga wuta, sai an je lahira ake shiga aljanna. Kuma waɗanda suke cikin kaburbura masu kyau na muminai su kuma suna jin daɗin aljanna, domin alkabru imma rawdatun min riyadil janna aw hufratun min hufarin nar. Shi kabari dama ko dausayi ne na aljanna ko ramin wuta ne irin daga cikin ramumukan wuta. Za ka gansu khashi'ina suna jin tsoro, suna marairaicewa, khashi'ina min zulli, suna jin tsoron wulakancin da zai sami don sun ga alama turan da za su mutu, sun gani a cikin kabari, to gashi kuma an za a yi tashin kiyama. To yanzuruna min tarfin khafi, suna kallo amma daga ta gefen ido da nuna kallo a ɓoye, kamar dai abinda mutum baya so ya gani. Wa qala allazina amanu innal khasirina allazina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah ala inna adh-dhalimina fi azabin muqim. A lokacin da waɗannan azzalumai, wato in an ce azzalumi yana ɗaukan wa da ƙani, azzalumi kahiri, inna shirka la zulmun azim. Azzalumi wanda ya zalunci kansa musulmi ne, amma azzalumi ne ya zalunci kansa, ko ya zazzagi mutane, ko ya ci musu dukiya, ko ya kakkashe su, ko ya yi zina da matansu da 'ya'yansu, duk dai azzalumi ne, amma kanin babban azzalumi din. To in ana so a hada, wato an ce fasiki zai ɗauki kafurai, zai ɗauki fasikai. In an ce zalimin zai ɗauki kafurai, zai ɗauki fasikai. In an ce mujrimin zai ɗauki kafirai, zai ɗauki fasikai da kafirai duka. To inda su waɗannan azzalumai hakika sun ga alama abin da zai same su na wulakanci, suna ganin sa da idonsu, suna masa kallo ta gefen ido. A lokacin su muminai su wa qala allazina amanu Nan azzalumai su ne suka zalunci kansu, abin da ya same su nan su suka neme shi tun daga duniya. Innal khasirina allazina khasiru anfusahum wa ahlihim. Wa'annan mutane su ne suka yi asara, suka yi wa kansu asara, suka yi wa danginsu da iyalansu asara. Asarar da aka yi, su dai bani Adam ne, wala kad karramna bani Adama. To kuma ana kiransu, Allah yana kiransu, wallahi du ila daris salam, Allah yana kiransu su shiga gidan aljanna. Duk sai suka ki, suka jefar da martabar da suke da ita ta uban, suka jefar da martabar da Allah da kansa yake kiransu su zo su shiga, sai suka bi shedan. Hakika wanda ya sayar da kayansa wa shedan bai sayar wa annabi ba, hakika wannan yayi asara. Ala inna zalimina fi azabin muqim. Haka yake, su waɗannan azzalimai kafirai kenan, yan ce fi azabin muqim, sun tabbata cikin azaba mai dawama, to kafirai kenan tsantsa. Domin azzalimi wanda ba kafiri ba ko ya shiga wuta ba zai dawama ba, Allah dai kiyaye. Fasiki wanda ba kafiri ba ko ya shiga wuta ba zai fito ba, a ko ya shiga wuta in dai ba kafirin ba ne to zai ɗauki lokaci dai kama wanke masa zunubinsa a wutar, za a fito da shi. Haka kuma wanda aka ce mujrimi ne, in ba jurmu din ba na kafirci ba ne, zai je wutar da in bai samu ceto ba za a wanko shi a dawo da shi aljanna, Allah ya kiyaye.
وما كان لهم من أولياء ينصرونهم من دون الله ومن يضلل الله فما له من سبيل.
وما كان لهم من أولياء ينصرونهم من دون الله ومن يضلل الله فما له من سبيل. A lokacin da ake musu wannan azaba, kuma azaba ba mai yankewa ba ta dawwama har abada. Wa ma kana ba su da auliya'a majibintan lamarinsu wanda za su cece su. Ceto ana neman sa ne tun daga nan duniya, cinikin aljanna ana yi tun daga nan duniya, amma in an je lahira sai karɓa. Abokantaka mai amfani tun daga nan duniya ake yin ta, in an je lahira sai ta yi amfani. To ba wa ma kana lahum min awliya yansuruna min dunillah, ba su da waɗansu waliyai majibintan lamarinsu wanda za su taimake su tun da ba Allah ne suka jibinta ba. Kullum dai muna nan muna cewa in an ce auliya za su kasu kashi biyu, akwai auliya Rahman, akwai auliya shaitan, kuma kowaɗanne ana gane su da ayyukansu ne. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd, ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah. Wannan ɓangaren awliya'ur rahmani kenan. Awliya'u shaytani kuma wal mu'min al munafiquna wal munafiqatu ba'dhum min ba'd ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'rufi wa yaqbiduna aydiyahum nasullaha fa nasiyahum. Ɗaya ɓangaren kuma munafukai kenan, ko kuma yayunsu kafirai, wato su ma tare da junan su ma masoya junan su ne ta hanyar munafurcin su. Ya ake gane su munafukai ne? Ya muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'rufi, su umurni da mummunan abu, su hana kyakkyawan abu. Misali, su umurni da zagin manya, da rena manya, da zagin bayin Allah, da kafirta musulmi, kuma su hana istighfari, ma'ruf kenan. Ya murna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'rufi, su hana istighfari, su hana salatin annabi, su hana la ilaha illallah, su hana jibintar bayin Allah waliyai, su yanke zumunta tsakanin muminai da waliyai, su yanke zumunta tsakanin ƴaƴa da iyayensu, su yanke zumunta tsakanin malamai da almajiransu, su yanke zumunta tsakanin talakawa da sarakunansu. Wa yaqta'una ma amara Allah bi an yusala wa yufsiduna fil ardi, su tabanna a bayan ƙasa. To wannan nan ne ake gane auliya'ur rahmani da auliya'ur shaitani. Kuma akwai wani wurin ma da ake gane auliya'ur rahmani da auliya'ur shaitani. Ubangiji yana cewa a cikin suratul mujadalati, yana cewa istawaza alaihim shaytanu fa asiyam zikrallah ulaika hizbu shaytani ala inna hizba shaytani humul khasirun. Shaytan yakan mallaki hankulan mutane ya raba su da zikirin Allah, yakan mallaki hankulan mutane ya raba su da zikirin Allah. Istawaza alaihim shaytanu fa ansiyam zikrallah ulaika hizbu shaytan. Duk wanda an raba shi da zikirin Allah, To ya shiga gayyan shaitan, wato awliya'u shaytan kenan. Ala inna hizba shaytan humul khasiruna. Hakika duk wanda ya bar gayyar Allah ya kuma gayyar shaitan, hakika yayi asara. Ala inna zalimina zalimun wa ma kana lahum min awliya yansurun min dunillah wa man yudlillahu fama lahu min sabil. Amma saura dai komi yana komawa ne da zuwa ga Allah. Wa man yudlillahu, duk wanda Allah ya batar da shi, fa ma lahu min sabil, ba yadda za a iya samu hanya ga komi daga Allah yake zuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi yana cewa bu'istu hadiyan wa laysa li min al-hidayati shay wa bu'itha shaytanu ghawiyan wa laysa lahu min ghayati shay. Yace ni ɗin nan Allah ya aiko ni don in shiryar da bayansa zuwa ga addininsa, zuwa ga aljanna, zuwa ga fadarsa, amma abin ba hannuna yake ba. Shedan kuma an turo shi bala'i don ya ɓadda mutane, ya raba su da Allah, ya raba su da addini, ya tura su zuwa wuta, amma batarwan ba hannunsa take ba. Kenan kowane abu kamar yadda ƙarshen sura zai zo, ala ila Allah tasirul umur, dukkan lamura gabaki ɗaya suna wurin Allah ne. Wa yudillah, duk wanda Allah ya bar da shi, fa ma lahu min sabilin, ba wanda zai samu masa hanyar shirya.
استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير.
استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير. Dama in an yi waɗannan bayanai, an faɗi kowaɗanne halulukansu da kuma makomarsu, kyawawan da munanan, to sai Ubangiji ya ce ya komo ya kira gaba ɗaya, kamar yadda ya sura Bakara sai da ya gama komai da kuma sai ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum. Nan kuma bayan ya yi dukkan bayanai ga kafirai masu jayayya da annabawa don su kawo hujjojin banza don su tura annabcin annabawa, ga kuma wasu azzalumai munkirai masu kawo hujjojin banza don su ture kususiyar waliyai bayin Allah, ga kuma mutanen duniya masu kawo hujjojin banza don su ture hujjojin malamai na maganar Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallama. To bayan yayi wannan duka ya ce to ya jama'a, ya bayina, in ji Allah kenan, istajibu li rabbikum, ku amsa kiran Ubangijinku, kar ku amsa kiran shaiɗan da mutanensa. Istajibu li rabbikum, Ubangijinku yana kira, wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah yana kiran mutane su zo su shiga gidan zaman lafiya, musulunci kenan, gidan aljanna, gidan zaman lafiya kenan. Wa rasul yad'ukum litu'minu bi rabbikum wa qad akhadha mithaqakum in kuntum mu'minin. Hakika manzo Allah shi ma yana kira, yana kiran mutane ku zo ku yi imani da Allah Ubangijinku, ya riga ya ɗauka muku alƙawari wajen Allah in kun yi imani da shi za ku shiga aljanna. Ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ya ku mu'minai gabaki ɗaya, ku zo ku amsa kiran Allah da kiran Annabi zuwa ga abin da yake kiran ku zuwa gare shi, abin da zai raya ku duniya da lahira, wato ai muku ruhi irin na addini. Istajibu li rabbikum min qabli an yati yawmun, ku da sauri kuwa, min qabli an yati yawmun la maradda lahu min Allah, tun lokacin da wata rana bata riga ta zo ba, ku amsa kiran Allah, ku yi masa ibada, ku gaskata manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tun gabanin wata rana bata zo ba. Min qabli yati yawmun la maradda lahu min Allah, min qabli yati yawmun min Allah la maradda lahu, tun gabanin wata rana wanda za ta zo daga Allah, ba wanda zai iya maida ita an daga rana. Shi ne tashin ranar mutuwan kowa da kuma tashin kiyama na gaba ɗaya. In ranar ta kowa ya amsa kiran Allah tun gabanin ranar mutuwarsa ba ta zo ba, tana zuwa daga Allah. In ta zo ba mai mai da ita ce an daga ranar mutuwa sai rana kaza. Ko dukkan mu gabaki ɗaya mu amsa kiran Allah tun gabanin tashin duniya bai zo ba. Ranar tashin duniya in ya zo daga Allah, ba wanda yake da ikon mai da ranar ci an daga sai lokaci kaza. A la maradda lahu malakum min malja'in yawma iz. Ya ku bayin Allah, in fa ranar mutuwar ta zo ta mutum ɗaya kenan, ko ranar mutuwa ku gaba ɗaya ta zo, tashin duniya kenan. Malakum min malja'in yawma iz, ba ku da inda za ku fike Tsira da mutuwan nan in mutuwar ta zo, ba ku da inda za ku tsira ku fake in tashin duniyan nan ya zo yau mai ranan kam. Wa ma lakum min nakirin, ba kuma wanda zai zo ya tsaya ya yi musu ya ce a'a, ba yanzu ne ya kamata a yi wannan mutuwa ba, ga lokacin da ya kamata a yi wannan mutuwa, ya jayayya ko ku a ba yanzu ne ya kamata a yi tashin duniyan nan ba, sai lokaci ne kaza ne ya kamata. Yanzu duniya ta riga ta yi daɗi, an yi gine-gine, an samu lantarki, an samu famfo, an samu intanet, an samu menene, ba yanzu ne ya kamata a yi tashin duniya ba, bari tukuna a shakata. A ba wanda zai wannan. La maradda lahu illa ma lakum min malja'in yawma idh wa ma lakum min nakir, ba wanda zai tsaya ya musanta wannan rana ce ba yanzu ne za a kawo ta ba.
فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا إن عليك إلا البلاغ وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور.
Fa in aradu fama arsalnaka alaihim hafiza in alayka illa al-balagh wa inna idza azaqna al-insana minna rahmatan fariha biha wa in tusibhum sayyi'atun bima qaddamat aydihim fa innal insana kafur. Har wannan gargaɗi da kai, har wannan kira da kai, in sun kau da kai mutanen Makka ko mutanen duniya a yanzu, in suka kau da kai suka ce ba su yadda ba, suka juya baya, fa in aradu fama arsalnaka alaihim hafiza, shikenan ba mu aiko ka don ka bi kowa ka ji abin da yake faɗa ba, ka bi kowa ka ga abin da yake aikatawa ba, kai naka isarwa ne kuma ka isar, in alayka illa albalag. Fa inna idza azaqna al-insana minna rahmatan fariha biha. Dama masu ɓata ƙasa su ne manyan gari, manya wajen sarauta, manya wajen kuɗi, manya wajen ilimi in ilimi ya ɓaci. To su ne masu ɓata gari. Dama su waɗannan su ne mutrafuha, ‘yan gatan gari, masu jin daɗin gari, su ne masu kawo ɓanna, wanda duk bai bi ɓannansu ba to za su yi maganinsa. Su ne waɗannan. Fa in aradu, in suka kau da kai suka ba da baya, wasu sun ce ba su yadda ba, fa ma arsalnaka alaihim hafiza, shikenan kai naka isarwa ne, ba mu aike ka don ka bi kowa a gidansa a cikin ɗakin sa ga me yake yi me yake faɗa ba, kai naka da isarwa ne kuma ka riga ka isar ya Rasulullahi. Fa inna idza zana al-insana min nara matan fariha biha. Haka dan adam yake, idan mun ɗanɗana masa daɗi, mun bashi mulki, mun hore masa komai da komai, komai yana tafiya daidai, ko mun bashi kuɗi, mun bashi lafiya, komai yana tafiya daidai, ko mun bashi farin jini, mun bashi jin daɗi, mun bashi lafiya, komai yana tafiya daidai, fariha biha, sai ya ji daɗi. Haba, aini tun ina yaro ban taɓa shiga makaranta na faɗi a zaɓe ba, tun ina yaro. Wato haka dai abin yake, haka dai abin yake har na kawo matsayin nan nawa. Shi yana kirarin wai abin da ya samu nan daga gare shi ne, taurarinsa ne, cancanta sai ta bashi, baya tuna Allah ne ya bashi ba. Haka kuma in kuɗi ne ya zama kuɗi, ya ce tun da nake ban taɓa sayan abu na ahu na sai da shi kwabo ba, kullum dai gaba ga duk abin da taɓa sai kaga yayi albarka. Haka nake tun tashi na har yau ɗin nan. Fariha biha wa in sai ya ji daɗi. To jin daɗin nan ina ma da zai tuna Allah, ya ga Allah ne ya masa wannan alheri, ya saka wa Allah shi ma da alheri, tunda Allah ya yi masa ni'ima, shi ma ya amsa kiran Allah, ya amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Domin Ubangiji yana cewa washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. In dai Allah ya yi muku ni'ima to ku gode masa, in dai da gaske ne ku masu bautawa Allah ne, to iya muku ni'ima ku gode masa. Godiyar ni'ima kuwa shine ka sarrafa ni'imar da Allah ya baka cikin abin da zai sa Allah ya yarda, ba cikin abin da zai sa Allah ya fushi ba. Komi Allah ya baka na ni'ima, in ni'iman gani ne to ka yi amfani da ganin nan wajen ibadan Allah, wajen aikin da Allah zai yarda da shi. In ni'imar kuɗi ne, in ni'imar ji ne, in ni'imar hannaye ne, in ni'imar kafafuwa ne, in ni'imar farji ne, kar ka yarda ka yi amfani da shi wajen sabon Allah. Duk ni'imar da Allah ya maka, To kar ka yi saɓon Allah da ni'imar wannan, ba gode wa Allah kenan ba. A'a, ka bauta wa Allah da wannan ni'imar da Allah ya maka, in sarauta ce, in kuɗin ne, in dama ce Allah ya baka, in lafiya Allah ya baka, in ilimi Allah ya baka, to ka sarrafa shi cikin abin da zai yarda da Allah, ba cikin abin da zai zama sabo ba. Wannan shine godiyar niman Allah din. Washkuru ni'matallah, kuma bakin ka ya riƙa faɗin alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ashkuru qaidun ni'mati. In Allah ya baka ni'ima kana so ka dabaibaye kar ni'imar ta gudu, ka riƙa dabaibaye ta da alhamdulillah, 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 ba za ta gudu ba insha Allah. Kuma ka riƙa aikata ayyuka masu kyau. Wa in tusibhum sayyi'atun bima qaddamat aydihim, irin waɗansu mutane kuwa in mun ba su jin daɗin sun bijire mana, sun bijire mana, sun mana tawaye, idan muka jiyar da su wahala, in mulkin ne ya zama babu shi, in kuɗin ne ya zama babu su, in lafiya ce ya zama babu ita, in farin jin ne ya zama babu shi, zai bakin jini. Idza fa innal insana kafur, a lokacin fa sai ya butulce shi dan adam, ya butulce, ya manta ni'imar da Allah ya yi masa, ya butulce. Kafur fassara biyu ne, akwai kufrul imani, akwai kufrul ni'imati, akwai kafirci wanda yake muƙabala da ni'ima. Wato su Laraba suna kiran butulci ma a kufran, kafircewa wanda ya baka alheri baka gode masa, wasu kufran, kafara ni'imatahu, ka kafirce ni'iman da Allah wani ya yi maka ko wanda Allah ya yi maka. Fa innal insana kafur, hakika dan adam mai butulci ne. Butulci babba shine kafircewa gaba ɗaya, butulci ƙarami kuma kin gode wa ni'imar Allah. Fa innal insana kafur. To a irin wannan karatu ne na Qur'ani, ayoyi irin waɗannan ne yasa aka kirkiro fanni na usulul fiqh wanda Imam Shafi ya kirkiro shi. Yace hakika in ba a yi wani fanni irin na wannan bai nuna cewa akwai amun urida bil umum, akwai amun urida bil khusus, akwai khasun urida bil khusus, akwai khasun urida bil umum. Wani lokaci Allah zai faɗi magana gaba ɗaya, amma ba mutanen da ake fuskanta ake yi da su ba, akwai wasu a cikin su nufi. In an ce fa innal insana, kaga duk ɗan adam ya shigo fa. In an ce kafuru, mai yawan kafirci, mai yawan butulci, to kaga sai annaba su fita, tunda Allah ya riga ya gaya mana inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran al alamin, ya faɗa mana wa salamun al mursali, wayannan kenan ba sa ciki. Ya faɗa mana qul alhamdulillah wa salamun ala ibadihi allazina istafi. To kenan manyan bayin Allah, annabawa ko sahabbai ko waliyai ko muminai, salihan bayin Allah, to ba sa cikin wannan magana innal insana lakafur. An ji mutanen ne, amma banda su cikin wannan insana din, ismul jinsi din. Hausa suna kiran wannan wuri wai kowa ya zagin kasuwa ya san da wanda yake, amma dan adam mutum akwai kafiri, akwai mai yawan kafirci, akwai mai yawan butulci. To kaga dukkan annabawan nan da sahabban nan da waliyan nan da malaman nan da mu'minan dukkan yan adam ne, amma ana faɗin wanda ake nufin ne masu kafircewa ne da masu butulcewa da su ake nufi ana. Saboda haka wannan ana kiransa amun urida bil khususu, abu ne wanda ya gama kowa da kowa, amma akwai waɗanda ake nufi da shi, ba kowa da kowan ba ne ake nufi da shi. Bismillah.
لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير.
Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inasa wa yahabu liman yasha'u adh-dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Sura ta tafi karewa, ta koma tana ɗaukan abin da ta ajiye a farko. Fadirus samawati wal ardi, Fatirus samawati can da aka faɗa kusan farkon sura, shine aka dawo da shi a nan. A ce kar ku manta da aka ce Allah shine mahaliccin sama da ƙasa, mabuɗan sama da ƙasa duka suna hannunsa, shine muku mata ya sa muku zurriya a ciki, yawa dabbobi duka mata ya sa musu zurriya a ciki, ya zira'ukum fi. To shine aka dawo da shi aka ce kar ku manta idan an kira waɗansu zo su yi ibada ba su yi ba, Allah yana da masu yi masa ibada ba su da iyaka, sai Allah ne kaɗai ya san iyakarsu. Wa ma lam juzu rabbika illahu. Mallakar sama da mallakar ƙasa duk nasa ne, na Allah ne. Lillahi mulku samawati wal ardi, mallakan sama da mallakan ƙasa duk gabaki ɗaya na Allah ne. Anan lillahi mulku samawati wal ardi, Allah shine mallakan sama da ƙasa. Amma kuma in Allah ya mallaka wani mutum wani abu, in Allah ya mallaka wani wata ƙasa ko wani state ko wani gida ko wata gona, to wannan nasa ne, Allah ne ya mallaka. Bai tashi daga cikin mulkin Allah ba dai, har yanzu yana cikin mulkin Allah, amma Allah ya mallaka masa wannan. Kamar yadda Allah ya mallaka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama dukkan bayinsa gabaki ɗaya wanda zai shiga aljanna sai ta hannunsa, wanda zai shiga wuta kuma sai ta hannun kauce masa. Kullukum yadkhulul jannata illa man aba. Fa kaifa ya aba ya rasulullah? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani dakhala an-nar. Annabi ya ce kowa da kowa ba wanda ba zai shiga aljanna ba sai wanda ya ki. Sai aka ce ya rasulullah, ya za a ki shiga aljanna? Ce duk wanda ya karɓi magana ta ya zama dan aljanna, duk wanda ya ki magana ta ya zama dan wuta. Kaga Allah ya mallaka masa wannan kenan. In kana son ka shiga aljanna ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ka saba masa shikenan ka zama dan wuta. Lillahi mulku samawati wal yakhluqu ma yasha, shi ke halittan abin da ya ga dama. Yakan halicci mutum ba uwa ba uba, Adam kenan. Yakan halicci mutum da uba ba uwa, Hawwa'u kenan. Yakan halicci mutum da uwa ba uba, Isa kenan. Yakan halicci mutum da uwa da uba, mu kenan. Yakhluqu ma yasha. Yahabu liman yasha'u inasa wa yahabu liman yasha'u dhukur. Wajen ba da ‘ya'ya, Allah ne mai ba da ‘ya'ya, wanda ya ga dama ya ba shi ‘ya'ya mata, wanda ya ga dama ko ya ba shi ‘ya'ya maza ɗin, sai ce ‘ya'ya maza ɗin mu'arraf. Wanda ya ga dama ya ba shi ‘ya'ya mata, wanda ya ga dama ko ya ba shi ‘ya'ya maza ɗin. Abin da ya sa maza ɗin, wai an fi son ‘ya'ya maza su dama mu'arraf ne, su an riga an san su, kamar yadda ake cewa kyakkyawan mutum kowa ya gan shi wai ya san shi. To saboda haka aka sa wa mata na kira, don ba mutan Larabawa ba sa son aihuwar ‘ya'ya mata, har ma sukan binne yarinya da ranta. Ya habu liman yasha inasa wa ya habu liman yasha zukur, wanda kuma ya ga da bashi ‘ya'ya maza din, aw yuzawwijuhu zukuranan wa inasa, ko ya bashi ‘ya'ya maza da ‘ya'ya mata. Wa yaj'al man yasha aqima, wanda ya ga dama kuma bai bashi namijin ba, bai bashi matar ba. Innahu alimun qadir, Allah shine masanin masani, shine ko mai iko, yadda ya ga dama yake abinsa. A cikin buga misali wajen manya, ya habu liman yasha inasa, a cikin manyan mutane Annabi Shu'aibu ‘ya'ya mata Allah ya bashi ba namiji. Annabi Ludu ‘ya'ya mata Allah ya bashi ba namiji. Ya habu liman yasha inasa kenan. Wa ya habu liman yasha zukur, a cikin manya kuma Annabi Ibrahim ‘ya'yansa duka maza ne. Au yuzawwiju zukurana wa inasa, a haɗa maka ‘ya'ya maza akwai, ‘ya'ya mata akwai, Annabi Muhammadu kenan. Sallallahu alaihi wasallam. Yana da ‘ya'ya maza, yana da ‘ya'ya mata, sallallahu alaihi wasallam. ‘Ya'yansa mata guda takwas, ‘ya'yansa maza guda uku. Babban su shine Al-Qasim, wanda aka haife shi tun ba a aiko da annabci ba. Sannan aka haifi Abdullahi bayan annabci ya zo, saboda haka ake kiransa Ɗahir Ɗayyib. Ya zo lokacin duniya ta yi tsarki, ta yi daɗi. To shi Abdullahi ne shi ake kiransa Ɗahir, a kira shi Ɗayyib. Sannan kuma ya haifi mata, akwai babbarsu Sayyidatu Zainab, Sai Ruqayya, sai Ummu Kulsum, sai Fadima. Akwai Ibrahim wanda aka haifa a Madina na ƙarshe, an ba yaya maza kenan da yaya mata, zukuranan wa inasa. Wa yaj'alu man yasha aqima, waɗansu kuma ya basu wasu aihu ba. Misalin kaman Annabi Isa, auren ma bai yi ba balle ya aihu, bai ma auren ba balle ya aihu. Kaga an buga misali da manya kenan. Har lokacin da Allah ya ɗauke shi ya kai shi sama, amma in ya dawo zai yi aure zai aihu, Annabi Isa. Annabi Yahaya ya yi aure amma bai kwanta da matar ba balle ya aihu, Annabi Yahaya. Innahu Allah shi alimu masani ne, kadirun mai iko ne. Aka ce to don menene aka fara da mata, ya habu liman yasha inasa? Aka ce saboda ɗora karaya ne. Mutane Laraba, musamman Laraba, sa son 'ya'ya mata, bari a soma da 'ya'ya matan su ji suna da girma wajen Allah, an so magana ma da su. Bismillah.
وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيه علي حكيم.
ما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم. Wannan kuma ayar ta koma ta ɗauko ta kusa da farkon da shara'a lakum min ad-dini ma wasa bi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa wasayna bi Ibrahim wa Musa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fi. A cikin maganar annabawa da muke yi, ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara hijabin aw yursilu rasulan fayuhi bi izni ma yasha. Allah ba zai yi magana da mutum ɗan adam ba sai dai bayan hijabi, sai dai bayan hijabi, ko kuma ya aiko mala'ika. Allah yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min nasi, ya aiko manzon mala'ika ya zo wajen manzon ɗan adam. Fayuhi bi iznihi ma yasha, sai yayi wahayi wa wannan ɗan adam wanda zai zama manzo ɗin nan, in ba wahayin ilhama ba ne. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi magana da annabawa, ya yi musu wahayi, amma wahayin iri-iri ne. Akwai wahayi cikin bacci, shi ma a wurin su annabawa wahayi ne, kamar yadda aka gaya Annabi Ibrahim, inni ari fil manami inni azbahuka fanzur ma za tara. Ya mafarki ya ga an masa umarni yanka ɗansa Isma'il, sai kuma wahayi ya zama gaskiya kuma mafarki ne. Ko wani lokaci za su ji wahayi, an taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yaya wahayi yake zuwa maka? Ce wani lokaci wahayi yakan zo mini kamar ƙaran ƙararrawa da zafi, to shi ya kowane irin wahayi zafi. Aisha ta ce irin wannan lokaci ko lokacin hunturu ne, in abin ya zo to sai yayi zufa. Wani lokaci ko mala'ika za a aiko da sifan mala'ika ne a mala'ikance. Wani lokaci mala'ikan za a aiko shi a cikin surar ɗan adam kamar Dihyatul Kalbi, har ma Aisha tana ganin sa in ya zo a cikin surar ɗan adam ne shi mala'ika Jibrilu. Wani lokaci kuwa Allah da kansa ne, amma ba tare da annabin yana ganinsa ba yake magana da shi, kamar yadda ya ga Annabi Musa. Allah ne yake magana da shi amma baya ganin sa, saboda hijabi min wara hijab din, hijabul bashariyati, jikin nan nasa ba Allah ne a ɓoye a cikin hijabi ba, mutumin ne yake ɓoye a cikin jikinsa, mutumin ne yake ɓoye a cikin jikinsa, da wannan jiki shi ke ɓoye mutum. Wancan mutumin na ciki mai gani mai zarcewa din an ɓoye shi da wannan jiki. Kowane mutum ka gani jiki biyu ne, akwai wani a ciki akwai wani a waje. Na cikin shine ainihin mutumin, na wajen nan buhunsa ne. Daga zaran wancan na gaskiya din ya fita, wannan jikin sai a ce masa gawa. Buhun ne kawai aka bari yanzu, sunansa gawa, wancan mutumin ya tafi. Kamar yadda ka san saɓon maciji, yadda yake zare jikinsa ya bar saɓarsa, to in mutum ya mutu haka abin ya zama, ya tafi wani wuri ya bar saɓarsa, saɓar nan ita ce gawa ɗin nan. Shi wancan mutumin da shi ne ainihin mutum ɗin, wannan rigarsa ce, wannan buhunsa ne, wannan abun hawansa ne, yana cikin mutumin, Ya fi shi ƙarfi, ya fi shi komai, ya fi shi ji, ya fi shi gani, ya fi shi hankali, ya fi shi ƙarfi, ya fi shi komai, amma sai aka naɗe shi a cikin wannan keji kamar kanari. Shi wancan jiki wato abincinsa na farko tauhidi, kamar yadda wannan jiki abincinsa na farko iska da yake shaƙa. Shi wancan jiki abincinsa na biyu sallah, kan wannan jiki abincinsa na biyu ruwan sha. Shi wancan jiki abincinsa na uku zakka, kamar yadda wannan jiki abincinsa na uku nono, shine mai gama jiki nan da nan, ko mai kama da nono kamar Ovaltine. Shi wancan jiki abincinsa na huɗu abinci mai cika jiki mai nauyi kamar shinkafa ko tuwo ko teba ko sakwara ko wani mai kama da haka. Shi wannan jiki abincinsa azumi, shi na huɗu abincinsa na huɗu azumi. Shi ko wancan jiki abincinsa na huɗu wato tuwo kenan, ko sakwara ko teba ko wani abu mai kama da wannan. Abincin wannan jiki na ƙarshe na biyar shine haji. Shi ko wancan jiki abincinsa na ƙarshe nama. Ka san dama haji, ka san haji dama liman istara ilai sabilan ne, sai wanda yake da iko. Liman istara ilai sabilan ne. Cin nama ma haka ne ko? Cin nama ai liman istara ilai sabilan ne, sai wanda yake da iko yake cin nama. To suna sarƙe da juna, wannan yana cikin wannan. Shi wannan din shine rayuwar wannan jiki. Da zarar an zare wannan sai wannan ya faɗi ya zama ƙasa, sunansa gawa. Shi ko wancan rai ya tafi inda Allah ya sani. To shi wannan jiki shine yake wa mutane hijabi, da an kauda wannan jiki mai ganin Allah zai iya ganin Allah. Saboda haka an je lahira ne ganin Allah babu ya, saboda wannan jikin an ɗauke shi an sa jiki mai dawama. Wujuhu yawmin nazira ila rabbiha nazira. To wannan jiki ne yake musu hijabi. Aw min wara hijab, ba wai Allah ne a ɓoye ba, a shi mutumin ne yake ɓoye cikin zatin jikinsa. Aw yursilu rasulan, ko kuma ya aiko mala'ika wajen annabi, ko kuma annabi ya je, ba wani annabin da ya ga Allah ya yi magana da Allah sai annabi Muhammadu shi kaɗai. Matuƙar annabin da ya yi magana da Allah da yawa shine wa kallama Allah Musa taklima. To bayan wannan hijabin da yake magana da shi, duk jikinsa yana jin maganan, ba ta kunne kaɗai ba, yana jin maganan. An ya Musa, an ya Musa, faqlana alayka innaka bil wadi al-muqaddas wa naskartuka fastami li innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqim salata dhikri inna sa'ata. Duk Allah yana magana da shi amma baya ganin Allah. Da abun yayi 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 sabon yayi sabo, sai ya ce wa Allah arini anzur ilayka. Allah, Allah kana magana da ni, ka nuna mini wani inganka. Allah kana magana da ni, ka nuna mini wani inganka. Sai innaka lan tarani, lan tarani walakin unzur ila jabali fil istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Ba yiwuwa kana ɗauke da wannan irin zatin jiki naka ka gani, ba zai yiwu ba. Ai jikinka baya iyawa, jikinka baya iyawa. Ka san dai wannan dutsen ya fi jikinka ƙarfi ko? Ko shi in na nuna masa kaina kaɗan sai ya narke yanzu ne ya zama gari. Uzur jabali wa istaqarra makanahu fa sawfa tarani falamma tajalli rabbul jabali ja'alahu dakkan fa kharra Musa sa'iqa. Musa sai ya bi umurni ya duba dutse, da aka yi tajalli akan dutse, tajalli kaɗan, ka san tajallin da Allah zai ɗan adam ya fi na dutse. Wane dutse? Dutse bai iya ɗaukan abu da ɗan adam zai iya ɗauka. Domin Ubangiji yana faɗi cikin hadisul kursi, ma wasiyani ardi wala sama'i walakin wasiyani qalbu abdul mu'min. Sama ba ɗauka na, kasa ba ta ɗauka na, amma zuciyar bawa na mumini tana ɗauka na. Wata annabi ya dubi Ka'aba ya ce Ka'aba kina da daraja a wurin Allah, amma mumini ya fi ki daraja. Da Musa ya dubi dutse, nan da nan sai dutse ya dindike ya zama gari, Musa kuma sai ya sume. Allah yana cewa la taqrabu mal yatim. Allah yana ce ko kusa kada ku kusaci dukiyan maraya. Ganin zatin Allah sai wannan mutumin da ake kiransa marayan gidan Abu Talib. Ganin zatin Allah sai mutumin da ake kiransa marayan gidan Abu Talib sallallahu alaihi wasallam. Mutumin da in aka koma asali shine farkon halitta tun bai uwa bai uba ba, sallallahu alaihi wasallam.
To shine min wara hijab. Amma sauran annaba duka daga dai Allah musu magana ba su gan shi ba, kamar Musa din kenan, ko aiko musu cikin mafarki, ko aiko mala'ika, ba wanda ya ga Allah yayi magana da Allah sai annabi shi ga sallallahu alaihi wasallam. Fa auhi ila abdi ma auhi ma kazabal fuadu ma ra'a afatumaruna wala ma yare. An tambayi Aisha, shin annabi kan daren Isra'i da Miraji ya ga Allah? Ta ce duk wanda ya faɗi haka, duk wanda ya ce annabi Muhammad ya ga Allah, ya yi babbar ƙarya. To magana sai ta yi nauyi wa Abdullahi ibn Abbas. Aka tambaye shi ya gan shi, a ga wanda ta faɗa ba, ce kai ra'ahu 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 ra'ahu. Ummul ta ce bai gan shi ba, ce kai ni na ce ya gan shi, ya gan shi, ya gan shi. Ai kada mutane su mance, khuzu nisfa dinikum an hadhihi al-humayra. Annabi ya ce ku karɓi rabin addinin ku wajen wannan mace janna. Ummul wani kenan ko? In an ce an ba mutum rabin abu a kowane rabi kenan a wani wuri, to abin da bai shiga cikin rabin ba ai bata san shi ba. Yawa. Wara hijab. Aw yursilu rasulan fa yuhi bi iznihi ma yasha, sai Allah ya wahayi da izininsa inda ya gani. Wahayi an kasa shi kashi biyu. Na annabcin ma kun ji shi dai hawa hawa, akwai na mafarki, akwai na magana bayan hijabi, akwai na aiko mala'ika, akwai na jefa magana cikin zuciya. To akwai wahayi na ilhama. Wahayi na ilhama kamar yadda ake wa waliyai ilhama. Ubangiji na faɗa mana, wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. Ta haifi ɗanta Musa, ta ce wai ga farin ciki ga bakin ciki, na samu ɗana namiji, yanzu kafirin nan zai sa a yanka shi, Fir'auna zai sa a yanka shi. Allah ce shayar da ɗanki, ba wanda ya sai yanka miki ɗanki. Muka yi wahayi zuwa ga uwar Musa, muka gaya mata, Allah ne fa ke magana, bai ma faɗi ya aiki mala'ika ba. Wa auhayna da nunul azamati amfani an ardi, muka ce shayar da ɗanki, ba wanda ya sai kashe miki ɗanki. Fa idza khifti alaihi, in ko kin ji tsoro hankalinki bai natsu ba, zuciya, to ki nemi akwati, ki sa auduga ki shimfiɗe shi, ki kulle cikin akwatin, ki je ki jefa a ruwa, ki ga abun mamaki. Sai ta yi hakan, inna radu ilaiki, Allah yana gaya mata ko kin jefa a ruwa ki kwantar da hankali, ni zan mayar miki da shi. Albishirinki ma wa ja'iluhu min al-mursalin, zai sanya ɗan nan naki a cikin manzanni. Allah ne fa yake magana da wata mace ta bani Isra'ila, ba ta zamanin Annabi Muhammadu. Ko kowane musulmi ya san mutanen Annabi Muhammadu mazan su sun fi mazan bani Isra'ila, matan sun fi matan bani Isra'ila daraja. Wannan haka kuma ya mayar wa Annabi Musa da wannan magana lokacin da Annabi Musa ya roƙe shi abubuwa. Da Annabi Musa ya roƙi Allah, Allah ka taimake ni, ka ƙarfafe ni, ka haɗa ni da ƙanina mu yi ƙarfi, mu yi kai nusabbihan kasiran wa nazkuran kasiran innaka kunta bina basira. Qala ga duti da zuwa ga wa laqad mananna alayka marratan ukhra idza huwa ila ummika ma yuhi an iqdhifi fi tabut faqdhifi fil yammi falyulqi al-yawm bisali ya'khudhu aduwwun li wa aduwwun lahu wa alqaytu alayka mahabbatan minni. Nan ma an tuna ma Musa ma ga yadda aka yi masa ran da aka haife shi. Kasan Musa bai san yadda aka yi ba lokacin da jinjiri. To bayan ran da Allah ya yake maimaita masa ga yadda na yi maka lokacin da aka haife ka, kaga Allah ya yi wahayi wa mace kenan. Mu koma wajen mahaifiyar Annabi Isa da ta ce ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Ta kama kai tana kuka a daji, wayyo Allah, na shiga uku, na yi abun kunya, ni yar liman, ni mai zama a masallaci, ni ban yi aure ba, ni ba na lalata, yanzu wannan ɗa'in na je shi da shi yaya zan ce ina na samo shi, na ma da na mutu kamun yau, na ma da na mutu kamun yau. Allah ya mata wahayi ce karki bakin ciki, abun farin ciki ne ya same ki, ba bakin ciki ba ne. Ya laita ni mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan fanadaiha, sai Allah ya kira ta min tatiha, sai ta ji kira.
Allah tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Karki bakin ciki, karki bakin ciki, farin ciki babban abu ne kika samu na daraja. Ga ruwa nan yana gudu a ƙarƙashin ki, ki sha ruwa. Ga dabi, ki girgiza wannan kututturen dabino ki ga mamaki. Yanzu nan ba kina mamakin wai mace ba miji ba lalata ba za ta bari, ki girgiza kututturen dabinon nan ki ga busasshe ne, yanzu nan zai zuba miki ƴaƴa ki gani. Ikon Allah kuma sai ta girgiza kututturen dabino sai ya zo mata ƴaƴan dabino. Ki ci ki sha ruwa, kar ki damu. Idan wani ya tambaye ki ina kika samu wannan abin kunya, ki ce ki nuna bakin ki baki magana, kina azumin rashin magana, amma a tambaye shi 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 shi. Sannan bayan aihuwan Allah ya sake mata magana ce, ya Maryamu inna Allah astafeki wa tahharaki wastafeki ala nisa'il alamin. Ya Maryamu, Ubangiji ya zaɓe ki, ya tsarkake ki, ya zaɓe ki cikin matan bani Isra'ila. Ya sake kiranta ya ce, ya Maryamu inna Allah yubashshiruki bi kalimatin minhu ismuhu al-masih Isa ibn Maryama wajihan fid dunya wal akhirah wa min al-muqarrabin wa yukallimu an-nasa bil mahdi wa kahla wa min as-salihin. Qala rabbi anna yakun li waladun wa lam yamsasni bashar. Qala kadhalika Allah yakhluqu ma yasha. Taba Allah amsa, Allah ka mini albishir zan samu ɗa mutumin kirki, annabi rasul, ba ni da miji, ba na lalata, ya zan samu ɗa? Allah ce haka na ga dama kuma haka zan yi. To Allah ya yi wahayi wa matan bani Isra'ila gaba da gaba, Qur'ani ne, in ka ƙaryata ka zama kafiri. Ko ba annabawa ba ne, mata ne, ba mace annabi ko guda ɗaya, ba mace annabiya ko guda ɗaya. Kuma in kace matan bani Isra'ila sun fi matan al'umma zuwa Allah daraja, ka ƙaryata kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi. To mata kenan ane musu wahayi, Allah yana musu magana, wahayin ilhama ake kiran wahayin, ba na annabta ba. In an ce an yi waliyai wahayi na ilhama ka ce ƙarya ne, to Qur'ani a wurinka ƙarya ne kenan. To wai jama'a, ilhaman nan akwai ta haske, akwai ta duhu. Wa auha rabbuka ila nahli, kaga wannan wahayi ne na dabbobi ba na mutane ba ne. Allah ya yi wahayi wa ƙasa, bi anna rabbaka auha laha. Akwai wahayi na zamani, akwai wahayi na nurani. Yanzu wannan abu da ake magana da shi nan salula, to ai wahayi ne, abu ne ilhama ne na zamani. Su arifai sun riga sun san shi, suna kiransa askaratul asma'i. Su arifai suna kiran wannan abin a wurin su askaratul asma'i na nurani din, banda wannan na zamani. Ma'anansa kowane abu na Allah, komi komi halittar Allah duk gaba ɗaya sunansa ɗaya ne tak, ba biyu ba ne. Kuma in ka san wannan sunan, in ka kira shi, in ka san wannan sunan, in ka kira shi komi nisa sai ya zo yanzu yanzu nan. Kuma ba a hada abu ɗaya ya samu suna biyu. Da wannan sunan ne Asif ibn Barkhiya ya kira gadon Bilqis ya zo yanzu yanzu. Da yake ya san sunan, ana kiransa a cikin ma'arifa askaratul asma'i. To su yanzu irin wannan ilimin ni ban san shi ba, ba fanni na ba ne, amma su sun san yadda kun kowane dan boko ne ya iya wannan, kowane dan boko ya iya wannan. To don me ake inkarin duk waɗannan abubuwa sababbin nan na injuna kam? Su nasaran da suka yi waɗannan injuna masu ban mamaki, su ne suka koya wa kansu wannan abin, ko ko Allah ne ya koya musu? Wasu suka koya kansu? Wa ya koya musu? Allah. To ka'idar fa abu da duk zaka yi, sai fa ka yi shi ka gama a cikin tunaninka kamun ka yi shi a hannu, kamar yadda architect yake yin gini. Ka san architect baya gini ko? Amma sai ya gina ya gama, birkila yake gini. Komi za ka yi sai ka riga ka yi shi ka gama a cikin tunaninka, ya zauna sannan ka soma aikinsa. To wane ne ya yi waɗannan arna ilhaman wannan injina masu ban mamaki? Oh, Allah yana yin wahayi ilhama na duhu, amma baya yin na haske. Dukkan mu ɗan adam, walaqad karramna bani adama, muna da karama wurin Allah, Allah yana son yana ba mu girma. To amma sai Allah ya kasa mu kashi biyu mu ƴaƴan adam ɗin.
Yace waɗansu daga cikin mu wannan khairul bariyati, duk abin da na halitta cikin ƴan adam ba kaman waɗannan, khairul bariyati kenan. Waɗansu kuma kira sharrul bariyati, duk abin da na halitta na ƴan adam ba miyagu miyagu a cikin halitta kaman waɗannan, kafirai kenan. To abin mamaki da yake dukkan su ƴaƴan mutum ɗaya ne, dukkan mu da mu musulmi da kafirai duk ƴaƴan Adamu ne, ko ba ƴaƴan ba ne? To da yake masoyin Allah ne shi Adamu, dama Allah ce inna Allah hasabi Adama, Allah ya zaɓe shi, ya sa mala'iku sun masa sujada, ya ba shi ilimin da mala'iku ba sani ba. To sai waɗansu daga cikin mu sai suka yi hauka. Ka san mahaukaci bai san mai masa alheri ba, bai san mai masa sharri ba, mai wani ma ya bi mai masa sharri yana tsammani shine mai yin alheri. To shine mahaukaci ko? Wata ana riƙe da mahaukaci a gaban manzo Allah ana wucewa da shi, ya ce menene wannan? Aka ce innahu majnun ya rasulullah. Ce la, al majnun man la dina lahu. Ai mahaukaci ne ya tsinta, ba ku san mahaukaci wanda bai da addini ai shine mahaukaci. To ƴaƴan Adamu waɗanda ba su yi hauka ba ana kiransu khairul bariyati, suna bin umarnin Allah ubangijinsu, suna kan hanyar babansu annabi Adam, suna kan hanyar iyayen hanya mai kyau, su ne annabawa. Waɗannan ko sun yi hauka ana kiransu sharrul bariyati, suna bin hanyar shedan makiyin Allah, makiyin mutanen bayin Allah suke bi. Amma da yake dukkan su ƴaƴan masoyinsa ne, kamar yadda na faɗa da farko, yana son su. Yanzu Allah in kaga dan masoyinka a juji yayi hauka yana kalin tsumma, da Allah ba za ka yi tausayinsa ba? In ka gashi yara ba za ka ɗinko wani abu ka zo ka sa masa ba, sai dai ya jefar? Ba za ka kawo masa abinci ba? Saboda son ubansa, mahaukaci din ne, amma saboda son ubansa sai ka nemo abinci kana bashi, ka yi masa ɗinki ka sa, sai dai ya cire ya jefar. Ba haka ne ba? Zai yi daidai da wanda yake kan hankalinsa, kan hanyar ubansa? Ba zai yi ba. Tabin mamaki yanzu in nasara sun yi abun mamaki, ta an ci gaba, wai wai ƙasashe sun ci gaba, kasan da ƙasashe da suka ci gaba an ci gaba, kai sun ai ma yanzu sun kago wani abu mai ban mamaki fiye da wannan, kana kaza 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 kaza. A bayan an ce khairul bariyati ya samu wani waje waje la ƙarya na baiwa kaddara. Sharrul bariyati yayi, amma khairul bariyati ba zai yi ba. Allah yana son sharrul bariyati ya ba su ilimi, amma khairul bariyati ba zai ba su ilimin da ya dace da su ba. Kuma ilimi in ya wuce dan iliminka na cikin kurtu, zai ka ce ba sauran ilimi sai na kurtun nan. To wahayi kenan, akwai wahayin ilhama har gaba da gobe, akwai wahayin ilhama, ko mutum ya yadda ko bai yadda ba akwai shi. Kuma har gaba da gobe ana ganin annabi, ko mutum ya yadda ko bai yadda ba akwai shi. Ba fa wai annabawa ba, ko askarawansu masu jihadi don addininsu, in sun mutu a wurin yaƙi Allah bai yadda ka ce sun mutu ba, a dole ka ce suna da rai. Bal aya'un inda rabbi yurzaqun. Balle annabi, in kai zamani annabi gawa ne yana kwance cikin ɗakin Aisha, to musuluncin ka da saura. Yana ɗakin Aisha yana kwance, sai ran tashin kiyama ya tashi, to imaninka ne babu, amma musuluncin ka akwai. Tunda baka yarda Allah yana tada matattu ya sa musu rai, kuma Allah yana sallamar shuhada su yawo ko ina ba. To saboda haka annabi yana nan yana ko ina, yana tare da masoyansa, almar'u ma'a man ahabba sallallahu alaihi wasallam. Idan wanda yake musun ganin annabi a yanzu, misalinsa kamar wani tsoho ne a ƙauye wanda bai san menene talabijin ba, makaho. Ɗansa ya samu matsayi a cikin babban gari, ya ɗauko shi ya kawo shi, suna zaune a ƙofar gida, ce baba tashi mu shiga, ga hadiri ya taso. Suka shiga, da suka ga falo sai ya ji ya suka shiga ƙofa, ya buga ƙofar garam. Suka shiga falo, ya buga ƙofar garam, yana ji dai. Sai suka shiga suka zauna, sai ya ji mutumin nasa yana dariya, yana dariya, yana dariya. Akwai wani ne kake dariya daga ina ne da gani? Sai kai ce eh, ai ina ganin masu ƙwallo ne a Faransa. Ina ne Faransa? Kasan Turawa. Yanzu din ga dare ga hadiri, mun rufe ƙofar gida, mun rufe falo, sannan ka ce daga nan yanzu kana ganin ana ƙwallo a Faransa. Ka ji ƙarya, ka ji ƙarya. A ɗabi'an gaskiya dai abin da makahon nan ya bari shine gaskiya. Ɗabi'a ta gaskiya ba karbul ada ba, abin da makahon nan ya faɗi shine gaskiya. Ta yaya da daddare hadiri ya taso, An shiga an rufe ƙofar gida, an shiga ɗaki an rufe, sannan kana daga wurin ka riga ganin Faransa ana ƙwallo kana gani. Wa zai yarda da wannan in dai bai faruwa? To in ya faruwa ya zama gaskiya ko? To haka duk wanda yake cewa ba a ganin annabi, to ba shi da sabis ne. Aw min wara hijab aw yuhi bi izni ma yasha aw min wara hijab aw yuhi bi izni ma yasha innahu aliyyun hakim. Allah shine maɗaukaki mai hikima. To
Daga Abubakar Abdullahi Rais daga Poli yana tambaya, don Allah malam, mu dai ɗalibai ne, kusan dukkanmu musulmi ne, domin idan ma akwai wanda ba musulmi ba kaɗan ne. To amma za ka ga wani lokaci idan mun shiga karatu, idan malami ya shigo har sai magariba ta yi, ba mu da ikon fita mu yi sallah, sai dai mu haɗa da isha'i da magariba. Akar makallawa, ya za mu yi?
Abin da za ku yi, za ku gaya shugaban makarantar ne, ku ce ya sama muku lokaci in an shigo karatu, in rana ta faɗi amma karatu bai ƙare ba, a yadda musulmi ya zare jiki ya fita ya sallah. A tambayi manyan wurin, don dokan Najeriya bata hana kowa ya ibadarsa ba. To in mai karantarwa ya shigo karantarwa rana bata faɗi ba, amma ba zai bar karantarwa ba sai dare, sai kusan isha'i. To a ba da dama kowane mutum an kira sallah magariba, duk musulmi zare jikinsa ya je ya sallah, in za su yi sallan jam'i, in za su yi su kadai kadai. To amma ba yadda a ɓata sallah don kawai mai karantarwa ba musulmi ba ne, ba yadda ba.
Honorable Muhammadu Sani ya kawo sadaka Alkur'ani guda 20.
Na gode, Allah saka da alheri.
Akwai kuma 'yan makaranta da sauran matattaki suna neman addu'a.
Allah biya buƙatar mai neman addu'a duka. Ya biya bukatunsu. Allah ya karɓi addu'a wai mu. Allah ji mu, Allah ji iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah saka shi wani mu da alheri. Allah ya kiyaye mana mutuncinmu. Allah ya kiyaye mana addininmu. Allah ya kiyaye mana ƙasa. Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah ya taimaki musulunci. Allah ya taimaki masu taimakon musulunci. Allah ya karya ƙarya ya taimaki gaskiya. Allah ya karya zalunci ya taimaki adalci. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kiyaye musulmin duniya gabaki da albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu biyan buƙata duniya da lahira. Allah ka addu'a mu da addu'a wanda suke neman addu'a wurin mu. Allah ji kan musulmi maza da mata, rayu da matattu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu alherin duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.